Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau cikin wannan bidiyo za mu gabatar da tutorial a kan yadda ake, wato yadda za ka yi verifying na YouTube channel ɗinka, wato shi ainihin YouTube ɗin, kuma ta hanyar amfani da waya. Kamar yadda muka sani, an samu canje-canje a shi YouTube ɗin, wanda hakan ya sa akan sha wahala sosai kafin a yi updating ko kuma verifying na ita YouTube channel ɗin. So wannan bidiyon za mu gabatar da bidiyo kan yadda za ka bi ka yi wannan verifying ɗin na YouTube channel ɗinka a cikin hanya mafi sauƙi kenan. Daga cikin hanyoyin da za mu koyar akwai hanya guda biyu wanda dukkaninsu kana iya bin su domin ka koyi yadda ake wato verifying na YouTube channel. Da farko za mu je mu YouTube application app, wato wannan kenan, kamar yadda yake a nan wajen, za mu buɗe shi. A wannan in mun buɗe, daga nan wajen za mu taɓa library daga nan, ko kuma za mu zo daga nan za mu taɓa wannan alama na logo na sama, wanda mun taɓa shi ne zai nuna mana tsarika ko kuma ya nuna mana setting ko kuma abubuwan da suke da alaƙa da account ɗina. So da farko za mu ga akwai your channel, akwai YouTube Studio, akwai time watching, akwai get YouTube Premium da dai sauran abubuwa makamantan wannan. So daga ƙarshen nan akwai help and feedback, ko kuma ce akwai setting. So za mu yi selecting setting. Wannan mun yi selecting setting, zai kawo mu waje kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai about, za mu taɓa about. Daga nan akwai help wanda za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa shi, zai buɗe mana wurare ko kuma zai buɗe mana zaɓi, wanda daga farko zai ce mu bayyana abin da yake ranmu ko kuma problem ɗin da muke da shi nan kenan wajen searching ɗin nan. So in ya kawo mu nan wajen, za mu yi selecting na shi wannan describe your issue ɗin. So za mu taɓa verifying, ko kuma za mu yi typing na, wato za mu yi typing na verifying kamar yadda yake a nan. Muna fara rubutawa ma za mu gani verifying your YouTube account. So za mu taɓa shi. Wannan mun taɓa shi, direct zai loading, zai loading, zai kawo mu shafi kamar yadda muke gani a nan wajen. To a nan aka ce when you have verified your account, you can upload videos longer than 15 minutes. Idan muka ɗauka nan, zai nuna mana cewa idan baka yi verifying na YouTube channel ɗinka ba, ba za ka samu damar da za ka ɗaura bidiyo wanda yake da sama da minti 15 ba. Daga ƙasan nan akwai add custom thumbnail, wanda shi ma ba za ka samu damarsa ba. Sai kuma akwai live streaming, wanda shi ma inda baka yi verify na YouTube channel ɗinka ba za ka samu damar da za ka yi wannan video live ɗin ba. Sai akwai appeal content and ID claim. Wannan issue ɗin kuma kaman wanda suka sami copyright ko kuma strike ko kuma community guideline. So su ma ba za su samu a yi review na appeal ɗin da suka yi ba har sai sun yi verify na YouTube channel ɗinsu. Saboda haka yin verify na YouTube channel yana da matuƙar muhimmanci sosai. Don haka ya sa muka ga ya dace muyi bidiyo a kai, shi ya sa muka gabatar. Ba mamaki da ka ga kana iya yin verifying ɗin, yanzu kuma wannan sabuwar shekarar ya zama cewan ka ga an samu canje-canje. So canje-canjen ne ya sa ko da za ka samu ka yi verifying ta waya, to za ka sha wahala. Amma in short ko kuma wannan dabarar da muka nuna zai taimaka ma a cikin sauƙi ka iya verifying na account ɗinka. In fact, bayan ka gama bin wannan dokoki ko kuma tsarukan da muka bi, in ka zo kana so ka verify ɗin shi a nan, an ce verify your channel, kana taɓa wannan bulin rubutun, direct zai kai ka wani shafi ko kuma zai baka option da za ka yi selecting na Opera ko kuma browser da kake so ka yi verifying na shi YouTube ɗin naka da shi. Saboda haka zan yi selecting Opera guda ɗaya kamar yadda yake a nan wajen. So bayan ka yi selecting, zai iya ƙara requesting da ka ƙara yin selecting ɗinta. So kana iya ƙara yin selecting ɗin. So bayan mun yi selecting Opera, daga nan zai kawo mu wannan shafin. Channel ɗin da take existing yanzu akan wannan Opera, ita already na riga da na yi Verifying ɗinta. So idan ya kasance kun samu problem ko kuma ku ba ku yi verifying ba, direct yana buɗe muku shafi, da ƙasa za ku ga an ba da box wanda za ku shiga da number waya. Kana gama shiga da number wayan, daga ƙasan box ɗin akwai, ba zan iya tunawa ba, amma dai akwai abin da za ka taɓa, ko next ne ko continue ne, wanda shine zai baka damar da za su ce za su turo ma OTP. Suna turo ma OTP, ko da yake kana taɓawa za su nuna ma wani box wanda za ka sa wannan OTP ɗin. Yana OTP ɗin yana zuwa kana sawa, so shikenan ka riga da ka yi verifying. Za su nuna ma kamar yadda yake a nan, "Your YouTube account has already been verified." So wannan shine text ɗin da za su nuna ma in ka yi verifying na channel ɗinka. So wannan shine hanya na farko. Hanya na biyu kuma, akwai application most important, wanda wannan application yana da matuƙar muhimmanci ko da ma ba ta yin amfani da wato verifying na YouTube channel ba. Kana iya aiki da shi wajen editing kafin ka saki bidiyo a YouTube ɗinka. So wannan application, za mu je Play Store, za mu rubuta YT Studio. Wannan kenan. Wannan shine application ɗin YouTube Studio. So za mu yi installing ɗin shi akan wayarmu. YouTube Studio yana da functioning sosai. Insha Allahu za mu gabatar da tutorial musamman akan shi YouTube Studio ɗin. So bayan na yi installing ɗin shi, zan zo daga nan zan yi open, wanda in kai open kamar yadda yake a nan wajen. For example, zan cire wannan channel ɗin tawa, zan sa wata channel ɗin, sai muyi verifying ɗin akai. Bana so na yi akan, ko da yake wannan already na riga na yi verifying ɗinta. Saboda haka za ta kawai zan sa wani channel ɗin sai muyi verifying da shi. Bari na sa. So za mu buɗe dashboard na shi wannan channel ɗin da muka hau ko kuma muka sa. Idan muka sauke abun daga Play Store, zai buƙaci da idan mun zo buɗe shi, zai buƙaci da muyi sign up ko muyi sign in kai, sorry, na Gmail ɗinmu wanda muka buɗe YouTube channel da shi. So za muyi sign in da shi. So bayan mun yi sign in da shi, zai buƙaci daga baya, bayan mun yi sign in mun buɗe shi, idan muna so mu sa wannan ko kuma muyi verifying ɗin ta hanyar amfani da shi wannan YouTube Studio ɗin, so dole ne ya zama cewa mun sa hoto, ai sorry, mun sa bidiyo aƙalla ko guda ɗaya ne. So bayan mun sa bidiyon, kamar a nan waje akwai bidiyo guda biyu. So a misali wannan yana daga cikin bidiyon da muka sa. Idan bai mai verifying channel ɗinmu ba, bara a ba mu dama a misali mu editing na bidiyo ko kuma mu canja thumbnail na bidiyo ba, wato hoton da yake fitowa a fuskar bidiyo, ba za mu samu damar da za mu canja shi ba. So idan mun zo mu misali wannan channel ɗin ba mu yi verifying ɗinta ba, mun ɗauko YouTube Studio, dama mun sa bidiyo guda ɗaya ko guda biyu kamar yadda suke a nan. So za mu yi selecting bidiyo ɗaya daga nan wajen, kamar za mu yi editing ɗin shi. Za mu zo za mu taɓa wannan alamar almakashin, zai buɗe mana. Idan ya buɗe mana, daga nan za mu ƙara taɓa wannan alama na fensir, wanda zai ba mu dama mu canja wannan thumbnail ɗin. So daga nan, nan wajen akwai custom thumbnail, wanda idan muka taɓa wannan custom thumbnail ɗin, ko da yake idan ma channel ɗin ba mu yi verifying ɗinta ba, za mu ga nan wajen yayi dishi dishi. So muna taɓa shi haka, maimakon ya nuna mana nan wajen, sai dai ya nuna mana nan wajen, kamar yadda muka shiga ta wancan YouTube app ɗin kenan. So yana nuna mana nan wajen, za mu taɓa, still za mu taɓa wannan verifying your YouTube channel ɗin, wanda direct shi ma zai kai mu kamar yadda ya kai mu, wato zai kai mu inda za mu sa wannan abun kamar yadda muka yi na wancan a cikin wannan ɗin. So wannan shine hanya, ko in ce hanyoyi da ake bi wajen wato verifying na ita channel a wannan sabuwar shekara na 2021 ɗin. So kuma a nan za mu dakata. Idan akwai abin da ba fahimta ba, akan iya yi mana tambaya wajen comment ko kuma a shafinmu na Arewa Teach a Facebook. Sannan ga wanda suke da buƙatan a talla channel ɗinsu ko a haɗa musu logo ko invitation card ko wato intro na farkon bidiyo, duk sukan iya tuntuɓar mu a shafinmu na Arewa Teach a Facebook, ko kuma sukan iya kiran wannan number waya da take gefe. So sai mun ji daga gare ku, sai mun ƙara haɗuwa a wani tutorial insha Allah.